Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanto muku littafin Arnan Daji. Wallafar Farida Abdullahi. Mun tsaya ne a inda muka ji su Suhail suka ƙarasa gida suka gaya Laminde abin da ya faru. Ta yi farin ciki, don haka Ja'e ce zai tafi gida nan da kwana 3 zai sa Suhail a hanya. A daren zai kashe ƙaho. Suna ta yi masa fatan nasara da samun ci gaba a rayuwarsu. Wai ko ya matar Mado? In ji Fadila, ha ha ha, ya sheƙe da dariya. Kai tana son Mado, kuma kai Madon take so. Wai me sirrin ne? Kai ka sani, in ji Suhail. Ta tashi hankalinta rashin ganinka. To shi ne iya ta ga bai kamata a tsaya ɓoye mata ba. Gashi ka dawo hayyacinka. Don haka ta yi mata bayanin komai, ta yi kuka kamar ranta zai fita. Amma ya ta iya haka ta haƙura, don yanzu haka ma a yau ɗin nan tare za su zo da daddare su musulunta. Murna ta cika Suhail, tuni ya zube ya fara godiya ga Ubangiji. Murna ta cika su dukkansu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ni kuwa ga shawara, me zai hana ku tafi gaba ɗayanku da su Fadila da Ramatu saboda kulawa da Subai'a? Ya dalla wa Ja'e harara, ni ban isa kula da ita ba? Ba haka ba ne, dan dai kawai za ta fi jin daɗi ne. Na san farin cikinta kake so, ko ba haka ba? Ya kai masa duka. Labunda ta shigo, abin da ke raina kenan, ka tafi da su gaba ɗaya, hankalina zai fi kwanciya. Da in sarki ya samu labarin wannan baƙon addini, wallahi kashinmu ya bushe. Allah yana nan Umma, ki daina damuwa, ta ce. Shikenan ɗiyoyin albarka, bara na je na kwanta, kuma ku tashi mu je. Ta kama Ramatu da take ɗingishi, Fadila ta karɓe ta, a'a ƙyale ta, dama Subai'a na ɗakin Lamunde. Suna fita Ja'e ya matsa kusa da Fadila. Suhail ne ya yi tsaki, kai fa baka da kunya, a gaban yayan nata kake nanukarta, ko rungume ta za ka yi? A yi haƙuri yayanmu, ya faɗa yana murmushi. Miƙewa ya bar musu ɗakin, tuni ya kamo ta ya fara rungume ta. Kissing ɗinta yake ta ko'ina, ita kanta daurewa take. Can da ta ji zai wuce gona da iri ta ture shi. Ka manta addininmu na Musulunci ba kyau, haka sai an yi aure. Na manta ke ce kullum tafiya kike da imani na, amma ba komai, kin amince a ƙara ɗaura mana aure? Murmushi ta ta miƙe ta hanyar waje. Hankalinsa ya tashi sai dai ta ce, na amince Muhammad, dama ba kai nake ƙi ba, halinka nake ƙi. Dama can ina son ka, ba zan taɓa samun masoyin gaskiya kamar ka ba a wannan duniya. Ta fice da gudu, ya hamdala ya murmushi ya fice, suka yi sallama da Suhail ya tafi gida. Da daddare sai ga Iya da matar Mado suna zuwa, suka fara zuwa wajen Suhail. Ya musuluntar da su, suka dawo ɗakin Aisha Lamunde kenan. Suka zauna suna ta hirar musulunci da yadda aka yi Suhail ya zama ɗanta da irin zaluncin da ƙaho ya musu da mahaifinsa suka aikata musu. Ta ji daɗin bayyanar Suhail cikin garin, ta ba wa Ja'e goyon bayan kashe ƙaho har turakarsa. Sun daɗe suna hira sai ganin mutane suka yi tsaye a kansu. Hankalinsu in yayi dubu ya tashi. Me suke yi? Su waye wannan? Ga dare. Addu'o'i suka fara wanda Suhail ya koya musu. Gani suka yi an buɗe hanya. Su man zaune suka yi dukkansu don tsoro, addu'a kawai suke. Sarki Ƙaho ne ya danna kansa yana zabga wa Iya harara. Jikinta sai kyarma yake, dukkansu sun gama tsurewa. Ya daka musu tsawa, me kuke aikata, me kuke shiryawa? Ko an gaya muku ban san abin da kuke aikatawa ba? Me ke tsakanin da waƴannan? Kin san cewa cikakkun maƙiyanmu ne koko kun san cewa nema suke su ga bayana, musamman ma wannan mummunar da na fi tsana. Bari ya taimake ka, tuba nake, na zo wa Shalele ne bikon matarsa ne saboda yadda kullum yake min kuka ya hana ni kwanciyar hankali. Shi ne na zo biko haɗe da dubiya, ya sanar da ni sun kashe Kububuwa shi da su Tankwai ɗin da Rama. A firgice ya juyo, sun kashe Kububuwa ƙarya ne, Kububuwa da tun iyaye da kakanni take, duk wanda zai taso haka zai shuɗe ya barta, ƙarya ne. Daga cikin bawansa ya ce, Bari ya taimake ka, ni kaina na ji wannan batu da ke ta yawo a garin nan, amma an ce an gansu da wani kyakkyawan saurayi mai kama da Mado, amma an ce wannan fari ne tas. Baƙo a garina, tabbas akwai abin da kuke ɓoyewa, dole in je na gana da Badu, akwai matsala a wannan garin. Ku duban gidan nan gaba da bayansa, in dai kun gan shi ku kawon shi nan. Suka fifita suna ta neman sa, sun duba ko'ina ba su gan shi ba sai kaya na fata a ɗaya ɗaki irin wanda Ja'e ya koma sawa suka zo da shi. Suka durƙushe a gabansa kan kowa a ƙasa. Bari ya ja zamaninka, Bari ya taimake ka, ba kowa a gidan nan, kuma ba komai sai wannan kayan, na tabbatar kuma na Ja'e ne. Carab ɗayan ya ce ba na Ja'e ba ne, na ɗayan ne mai kama da Mado. Tabbas na gan su ɗazu za su fita, ran sarki ya gama ɓaci, na rantse da Badu duk sai na halaka ku. Ya fice ransa a ɓace, yayin da Iya jikinta banda rawa ba abin da yake.
Ka yarda da ni, ban san komai ba, ban san kowa ba sai kai. Sanadin son da ɗana ke musu na zo, ka yarda da ni. Ta miƙe ta gudu ta rungume shi da baya, duk a cikin kissa ne. Ya juyo da ita, na yarda da ke, don haka fito mu tafi. Ya gaba fadawansa suka rufa masa baya, iya ta koma, ku kwantar da hankalinku, amma a daren yau zan sa Ja'e ya sa su a hanya, saboda akwai matsala. Ba zan bari sarki ya je gun Badu ba, idan ba haka ba zai gaya masa komai. Na gode iya, kin taimake mu da yawa. Da hanzari suka fice, suna fita suka tarar sarki na jiran su. Ta ji daɗin hakan suka tafi. Hankalinta a tashe tana ta tunani, can dabara ta faɗo mata. Dama sarki yana so ta ba shi haɗin kai in dai tana so ta ɗauke hankalinsa daga zuwa wajen Badu. To tabbas sai ta ba shi haɗin kai. Za ta ba shi kanta. Hakan ko da hakan na nufin mutuwar ta, gwara ta ceci Suhail. Ina Suhail ya shiga? Ina yake? Hankalinsu ya gama tashi. Sai ganinsa suka yi sun hauro da katanga shi da Ja'e. Ku yi maza ku kamo Subai'a, ba mu da lokaci. Maza ku zo mu wuce. Aisha na kuka, ‘ya'yanta na yi suka riƙe Subai'a. Su matan suka sa su a gaba suka haure ta katanga. Dan sarki ya bar masu tsaron gidan. Haka suka dinga gudu suna yankar daji. Sai da suka kusa fita daga dajin suka yi sallama suna kuka. Muhammad na kuka. Ko za ku dawo ku same ni ko kuma ba za mu sake ganawa ba. Fadila, ki gafarce ni, na san har yanzu baki daina jin haushina ba. Ramatu, Subai'a, na fi ƙwarar rayuwarki, ku yafe min. Kuka suke su ma suna kuka na rabuwa da garinsu. Ba su taɓa barin dajin ba su iya ko iyayensu ba wanda ya taɓa barin garin. Hanyar da suka bi hanya ce ta sirri wanda ba wanda ya san da ita sai sarki Ƙaho da Ja'e. Idan ka ce za ka bi hanyar barin dajin, za ka kwana 3 baka fita ba. Amma ita wannan bai fi awa 5 ba za ta sada ka da kwalta. Haka suka dinga kuka. Fadila ta runguma Muhammad tana kuka. Mun yafe maka masoyi, ‘'yan uwana duk sun yafe ma. Zan dawo gare ka, banda miji sai kai a duniya. Ka kula min da kanka, kar ka bari wani abu ya same ka. Take Suhail ya fizge ta suka ɗaga wa Ja'e hannu yana ta kuka a wajen. Ya juya ya koma garin. Su kuma suka ƙara gudu. Suhail ɗaukan Subai'a ya don su fi sauri. Suka dinga gudu sai da asuba suka kawo titi. Har an yi sallah motoci sai wucewa suke. Hankalinsu ya tashi rashin mota kusan awa guda sai juyawa suke suna duban bayansu. Su ko farin ciki suke yau ga su a wani waje. Bai san sunan motar ba bare titin. Kawai kallo suke. Shi ko hankalinsa baya jikinsa. Ɓangaren Jidda ko tana fita ta tafi wajen Alhaji Labaran tana kuka take gaya masa satar da aka yi mata. Kuma mallakinta ne. Murmushi ya dan ya san ƙarya take, ya ga komai a kanta dan ya duba sosai. Za ki ci ubanki, ya ce a ransa. To na ji, kwantar da hankalinki, wannan ba abin damuwa ba ne. Ya miƙe ya ɗauko takardun kamfani guda biyu manya-manya ya bata. Wannan ana ƙera jaka da takalmi, wannan na kayan kwalliya ne. Murna kamar ta suma ta rungume shi, da gaske Alhaji na, gaskiya na ji daɗi, ka biya ni. Duk ni kaɗai, wow, ƙwarai ko a son da nake miki kaɗan kika gani, baki ga komai ba. Allah ko, yanzu mu je ki ga motocin da aka kawo miki guda uku, duk naki ne. Sun fita ta ga motoci ƙirar Hawaii ɗaya, Mercedes ɗaya ƙirar Land Rover. Kuka ta sa, yanzu Alhaji nawa ne wannan, duka nawa ne? Dariya yake yi, dariya yayi, naki ne, ga shaida ma. Takardun ya bata da sunayenta da mukullan. Kuka take kashirɓa. Dariya yake a ransa, kukan farin ciki kike yanzu, gaba kuma na baƙin ciki zaki yi. Sai kin yi nadamar sani na a rayuwarki, shegiya makwaɗaiciya. Ya sa ta share ƙwalla. Yanzu Alhaji mu koma ciki mu magana. Suka koma ciki tana manne a jikinsa. Alhaji, so nake wannan kamfani ɗin a yi masa takardu da sunana saboda halin rayuwa. Murmushi yayi, wato saboda halin rayuwa so take shi ma ya mutu ta ci gado ko ta kashe shi kenan. Lallai wannan jaka ce, ya faɗa a ransa. Yanzu ko take ya kira lauya, minti 10 sai gashi. Ya gaya masa yadda za a yi, ya miƙe ya tafi. Murna ta cika ta. Alhaji, bara na je na nuna wa Afra motocina, na san cewa ni ba mutuniyar banza ba ce. Dan an sacen kadara a ranar na yi wasu. Ya washe baki, wannan gaskiya ne gimbiya, gimbiyata. Nan ta miƙe ta fara kaɗa malamalai. Tuni ta tafi da zuciyarsa don ba abin da yake buƙata sama da ya ji shi cikin dubura. Nan ya kira Alhaji Ɗuwai. Alhaji malamalai ya ne? Ya ja tsaki. Kai dai bari, dole in yarinyar nan ta gama ɗaga hankalina. Anya anya ba zan je mata ta baya ba? A'a, kar ka fara, cewar Alhaji Ɗuwai. Wallahi za ta guje ka. Mata ba sa son amfani ta dubura. Ka yi haƙuri a yi auren. Dama kwaɗayi ke kai su su auri irin mu mu cinye su tsaf. Nan da mu ba ma son gaba. Suka shege da dariya. Ka je ka nemi Tony mana. Daga baya sai ka yi abin da kake so. Ya kai iya? Kai dai bari kawai Alhaji Ɗuwai, Allah ya kai damo ga harawa. Ko bai ci ba yayi wasa. Bara na hanzarta don gaba ɗaya sandan girmata ta miƙe, dama gani Da al'aura dole na ci uwar yarinyar nan yau. Saka shege da dariya ya kashe waya, ya ɗauki key ɗin motarsa ya fice zuwa wajen Tony, shi ma ɗan ƙungiyarsu ne. Jidda ce da gudu ta faɗa kan Afra, ta miƙa mata key ɗin mota tana, "Na taɓa ki da alkhairi, duba ki ga zuwa na Dubai na tako ƙashi mai masifar wari. Kin san an ce arziki kashi, Alhaji Labaran ya siya motoci har uku, ya ban kamfani har biyu." Gaban Afra ne ya yi masifar faɗuwa. Jidda da sa'a take a rayuwarta, amma tana bala'in tsoron mazan Dubai dan da yawansu 'yan neman maza ne, matan kuma wasu lesbian, wasu karuwanci. Duk da wasu karuwanci suke, amma wasu fa aikinsu kenan. Suna da ƙungiyoyi da yawa, ba inda ba na gari, ba inda ba na gari da ɓata gari. Kuma ta raya a ranta. Sai da Jidda ta taɓo ta, "Afra, na ga kin tafi tunani, ko kina mun baƙin ciki ne da samun arzikin da na gaya miki? Kin tafi tunani, ko fatan alkhairi babu?" Ranta ya ɓaci matuƙa. A fusace ta kalle ta, "Ke Jidda, cin kashin naki ya ishe ni. Kin kira ni ɓarauniya ɗazu, yanzu kuma kin kira ni mai baƙin ciki, to wallahi har yau baki da wannan arzikin, kuma wallahi ki bar rawar kai, kin samu Alhaji zaki ci banza, kamar yadda kika yi wa Sahil, wallahi ki taka a sannu. Ko da kun yi auren soyayya na tabbatar iyalinsa ba za su bar ki ki zauna lafiya ba, kamar yadda ke ma kika hana taki kishiyar zama lafiya." Shaƙo ta tai, "Ni kike gaya wa ka? Ni kishiya za ta azabtar don ubanta?" Ta ja tsaki ta ɓamɓare hannunta. "Wannan shi ne karo na farko na ƙarshe da za ki ƙara sa hannu a kaina. Ashe ba daɗi, wallahi sai an miki izaya da tafi wadda kika yi wa Halima. A yi dai mu gani, aikin banza kawai." Ta hankaɗe ta ta wuce toilet. Zage-zage ta fara, "Za ki bar min ɗaki ki nemi wani ki kama da kuɗinki. Butulu kawai. Me ya ban miki ba? Me ya ban baki ba? Ni za ki gaya maganar banza?" A fusace ta fito, "Uban me kika min? Yadda kika yi bariki haka na yi. Za ki samu zan samu, ki min in miki, don haka baki da bakin magana, ni na fi ƙarfin gorinki. Tun da kika auri Sahil, me kika taɓa bani? Me kika taɓa yi min? Ki gaya min in ban da wannan Dubai ɗin, ita ma don kar na tona miki asiri ne da kika lulluɓe ni, shi yasa kika biya min toshiyar baki. Na san komai Jidda, ɗaga miki ƙafa nake, daga yau kowa tasa ta fishe shi, kuma wallahi zaki tafka nadama nan gaba kaɗan, zaki da na sani tunda baki da hankali. Har ni zaki wulaƙanta, duk sirrin ki yana nan ɗina." Ta nuna tafin hannunta, "Amma ban taɓa tonawa ba. Ni ba mace amana ba ce, don haka abin da nake so da ke, ba ni ba ke, don na shiryu na bi Allah." Ta ɗauko kati ta wulla mata. "Saura 3 weeks bikina, abin da ya kawo ni Dubai na gama shi. Ba ni ba ke, na gama zaman abota da ke, don ke masifa ce, duk wanda ya raɓe ki sai kin gaya masa kaska ce ke Jidda." Ta ɗauki jakarta ta fice reception ta kama wani ɗakin. Hankalin Jidda in yayi dubu ya tashi da ta ga IV ɗin, tabbas Afra aure za ta yi da Abdul ɗinta, amma don munafurci ta ɓoye mata, lallai rayuwa ba amana. Kamar ita Afra za ta ɓoye wa sirrinta? Alhaji Malamalai ne ya je ya ci Tony son ransa, shi ma Tony ya ci shi, sai da suka gamsu ya fito ya kira Jidda, "Ki dawo ɗakina, ki dawo ɗakina gaba ɗaya da zama, kin ji?" "To Alhaji na." Ta amsa ranta a ɓace. Gaba ɗaya Afra ta goge mata hadda. Ashe tana sane da komai, duk haƙurin da take da ita, yau an yi baram-baram. So take kawai ta ganta, Allah ya sa bata fita ba, ta fita bata ganta ba. Ta ja trolley ɗinta ta koma ɗakin Alhaji Malamale. Nan ya fara jawo ta jikinsa. "Baby na, me aka yi miki?" Nan ta wani shagwagwaɓe, "Wallahi ni da Afra ne." Ta zayyane masa yadda suka yi, bata haƙuri da alƙawarin nemo mata Afra. Nan ya fara shafa ta, dama ita oga ce. Nan ta bada kai bori ya hau, ba wani romance, ya fara abin da yake so. Tun tana jin daɗi tana kawowa har ta koma jin zafi kamar ana zuba mata barkono. Amma ina, bai san tana yi ba. Kawai yi yake yana sumbatu. Tana ihu ya fi awa 3 a kanta, duk da AC ɗin da ke ɗakin sun jiƙe jagab. Ihu kawai take tana kuka, "Wallahi ba zan ƙara ba." Bai ma san tana yi ba, ya gama yayyaga ta, ya ji mata ciwo, don magunguna ya ɗirka na ƙarfin maza ba na wasa ba. Jidda ban da ihu ba abin da take, sai da ya yi awa 3:30 cir, sai ya kawo yana wani ihu. Ta faɗi ya rufe tsallake ta ya aure jikinsa, ya saka kayansa ya fice, ya bar ta kwance. Face bacci, baccin wuya ne ya ɗauke ta. Su Jidda ashe ba daɗi, ki mai da Sale harijin dole ke ma kya ɗanɗana, ki ji yadda mijinta ya ji a baya da bai saba ba. Ba ta tashi farka ba sai 10 na dare ta farka, ta ganta face-face da jini, ita ba budurwa ba, ta miƙe tana tafiya a gwaggwale kamar 'yar kaciya. Tana shiga ta murɗe famfo ta ɗiba za ta yi tsarki, ihu ta zunduma don gaba ɗaya gabanta kamar an saɓule mata take ji. Tuni ta ɗaga ta sheƙar da ruwan, ta yi zaman 'yan bori a wajen, tana ta ristar kuka kamar ta gudu take ji, amma kuma ta yi tunanin motocinta, ga aurenta zai, ina za ta ƙara samun irin wannan daular? Kawai haƙuri za ta yi don ta san magani ya sha, ita ma za ta nema ta dinga sha. Ta haɗa ruwan zafi ta shiga, ta ji daɗi sosai. Bayan ta gama ta sa wajen magani ta yi kwanciyarta, ta ji daɗi sosai.
Gashi dama Alhaji Malamale ya kulle ta. Ko a jikinta tunda akwai komai na buƙata, ta ci kaza ta sha fresh milk ta kwanta. Hankalinta kwance. Ta kira wayar Afra ya fi so 20 ta ƙi ɗagawa. Ta kira Alhaji ya ce, "My baby, ga nan zuwa. Kin tashi daga baccin ko? Na shigo kina bacci." Takaici ya cika ta amma ta matse. "Na tashi Alhaji na. Ina so mu yi magana da kai idan ka dawo. Ko na yi bacci ka tashe ni." "Tom baby, ga ni nan." Daga nan bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai 12 agogon Dubai ya shiga ɗakin. Tana ta shirgar bacci. Ya kalle ta ya murmushi, "Shegiyar kaya. Ba dai kwaɗayi ba. Wallahi sai na more kuɗina tas. An gaya miki ana cin kuɗina ne a banza har da cin kaji, makwaɗaiciya. Wallahi a daren nan sai na fanshe kazata." Ya tashe ta, "Baby," ya wani rungume ta. Jikinsa ta ƙara shigewa. "Na'am Alhaji." "Tashi mai magana da kika ce zami. Ga ice cream na siyo miki da sababbin kaya. Sai mu je ki haɗa kanki lefe." Ta ƙara rungume shi cike da farin ciki. "Ina jin ki, wace magana zami?" Ta saki murmushi, "Wallahi dama ba wani abu ba ne. So nake idan an ɗaura mana aure in zauna a gidana, tunda kaga ina da gida kuma ba abin da babu a cikin gidan, kuma babba ne ba na wasa ba." Da a ce ta lura da yadda yake mata wani mugun kallo, ta fa ta ƙarasa maganar ba. Ya ja tsaki, "Lallai baki da hankali. Fuskar nan a murtuke." Jidda ya daka mata tsawa, "Na miki kama da wanda zai zauna a gidan mace? Ko an gaya miki ni lusarin namiji ne? Ko daga yadda kika ji ni ya ci a ce kin san da namiji kike magana." Ya ja tsaki, "Wannan yarinyar bata da hankali, wai gidanta. To don ubanta an gaya mata ba shi da gida ne ko yaya?" Gaba ɗaya Jidda ta firgita yadda ta ga yanayinsa kamar wani baƙin kumurci, sai kuma ya sassauta fuska, shi da yake nema ina shi ina nuna fushi. Ya kalle ta ya murmushi, "Jidda kenan, kin ɓata rai ne. Ina da mata biyu da 'ya'ya takwas, don haka bana raba musu gida. Ba zan fara daga kanki ba. Za ku zauna tare gaba ɗayanku. Ko dan na adalci a gare ku duka, ko kina so na tashi da shanyayyen ɓarin jiki?" Gaba ɗaya jikinta sai rawa yake, girgiza kai take kamar ƙadangarwa. Dan bala'in tsoronsa take. Ko yanka ta yi ba mai sani daga shi sai ita. Ganin ta tsorata sai ya dinga lallaɓa ta, yana ba ta haƙuri yana ba ta baki. Ya so ta ƙara ta sa masa kuka, sai ya ƙyale ta, baya son ta ƙosa da jarabarsa ta gudu tun yanzu. Haka ya dinga lallaɓa ta. Washe gari lauya ya kawo takardun bogi na shaidar mallakar kamfani. Ta ji daɗi, hankalinta ya kwanta, ta ƙara sakankancewa da Alhajinta. Sun sha yawo, da kanta suka je ta zaɓi komai da take so. Akwati 12 ya mata. Kaya dai kamar hauka, kamar wadda za ta buɗe sabon kanti. Haka suka dinga rayuwarsu hankali kwance. Haka ya dinga ragargazar ta, ya mata raga, duk da tana shan magungunan bature ita ma, amma ina, haka yake ɗibanta kamar jaka. Duk ta saki ta buɗe, gashi sam baya wasa. Duka yake shiga zuruf, ta wahala, amma sam bata damu ba saboda kwaɗayin abin duniya. Satin su biyu suka ɗunguma sai airport suka shigo jirgi don dawowa Najeriya. Za a ɗaura auren Jidda har ta canja duk ta faɗa saboda bala'in naci irin na Alhaji Malamale. Haka suka biyo jirgi cike da shauƙin su. Afra tun da suka yi haka da Jidda, ta kira Alamin ta gaya masa komai. Ya mata faɗa bai so suka yi rabuwar haka ba, zai so su samu information a kanta ko don tana shirin aikata wani abu haka. Saboda ya firgita da Jidda, ya ce ta nemi shiri da ita tunda kirkira ta bata ɗaga ba. Haka kuwa aka yi, ta kira ta amma wayar a kashe. Ta je ɗakin da suka sauka wurin ba kowa ciki, ko tsinkenta babu, ta fito ta duba ba alamun Jidda. Haka ta haƙura ta koma. Abokin Alamin yana zuwa ya ɗauke ta suka zaga gari, ya kai ta kasuwa ta yi siyayya masu yawan gaske na kicin da sauransu. Saboda bikinta ranar da za su tafi, dama jirgin su ɗaya, ta yi ready ɗin komai aka kai ta airport. A jirgi suka haɗu da Jidda. Banza ta yi mata, dama seat ɗinsu ɗaya tunda visa ɗinsu ta wata 2 ce. Jidda ta maida ta ta sati 2. "Ki yi haƙuri ƙawata, na yi kuskure, ba zan ƙara ba. Tabbas ke wani ɓari ce na jikina. Abota ba wasa ba. Na zubar da makamaina. Muna komawa za a ɗaura aurena da wancan Alhaji." Ta nuna mata Alhaji Malamale. Gabanta ne ya faɗi. Tabbas shi ne wanda Amir abokin Al'amin ya nuna mata, manyan 'yan ƙungiyar luwaɗi. "Subhanallahi, wancan zaki aura? Eh ƙawata, ya haɗu ko?" "Mm" kawai ta ce don bata ga inda ya haɗu ba. Fuska baƙiƙirin baƙiƙirin, da ka ganta ka san baƙin zunubi ne. Idonsa jajaye, ko a Dubai an san da zamansa. Ko a Dubai an san da zamansa, ƙungiyoyi ne da su. "Hmm" kawai ta ce. "Afra, za ki raka ni wajen boka don wannan karon shi kenan." Wani mugun kallo ya watsa mata, bata san ya zo kusa da ita ba, wanda sai da gudawa ta kama ta. Ɓangaren Halima an zama big madam, an gama karatu, yara sun yi wayo suna shekara ta 7, ga su duk maza. Hankalinta kwance ta yi ƙiba abinta. Cikin nasara ta yi masters ɗinta, ta yi lafiya ta gama lafiya. A yau ne take shirin tafiya gida. Hanan ta yi kuka, dukkansu sun yi kukan rabuwa, inda Faruk ya musu alƙawarin Hanan na haihuwa za su dawo Najeriya.
Su ma gaba ɗaya. Haka jirgin su ya ɗago zuwa Najeriya da ƙasar Turkiyya, cike da nasarorin da ta samu a rayuwarta, ga yaranta abin sha'awa. Ta yo tsaraba sosai, hatta mijinta bata manta da shi ba, kuma bata fushi da shi. Ta san asiri ne kawai yayi tasiri a kansa, ko don darajar 'ya'yansu ta yafe masa. Ta ɗauke ƙwallar da ke zuba a idonta. An zuba komai a sashin Halima wanda ya ci uban na da, komai sabo. Ga part ɗin yara ma wajensu daban, kowa ɗakinsa daban da toilet ɗinsa. Komai akwai har da kayan kallon su, gida ya ci miliyoyin kuɗi. Daga gefen side ɗin Halima aka gina wa yaranta ɗakuna aka shiga da shi cikin gidan, komai zamzam. Hajiya da Alhaji da kansu suka shirya Al'amin ya ja su a ƙatuwar Land Cruiser don zuwa ɗauko su Halima da yaranta Sauban, Safwan, Sudais. Kai tsaye Aminu Kano International Airport suka wuce. Gaba ɗayansu bakinsu ya ƙi rufuwa saboda farin ciki. Yau za su ga jikokinsu da sai dai a waya ko a hoto. Ga Asra da Ansar gaba ɗayansu suka tafi a motar. To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi mai suna Arnan Daji, wallafar Farida Abdullahi. Mu kasance a cikin shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri